Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ahmadu Aziz, kashi na 14 na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Amatu ce ta ce, "Anti kai kalli sama, mutumin da kike wa faɗa akan rayu da shi, to gashi dai da wata bayan yi min ƙaryar za shi aiki. Ranar nan ma fa da na koma wata na tara a gidan, ina faɗa muku kuna ɗauka makaryaciya ce ni. To da yanzu ki gani da idanuwanki." Anti Rukayya ce ta ɗaga kai, ido biyu suka yi da shi, ta saurin mayar da kanta a ƙasa ta kalla Ahmad ta ce, "Amatu, duk da ban san me tsakaninsa da wannan iskan matar ba, but ina son ki sani matar nan muguwa ce, ita ta sanadin barowar mu wannan barikin. Wannan yarinya ba ta da aiki sai bin mazajen mutane, har ta so ta yi da yayanki. Da ya ƙi sai ta kulla masa sharri, da saura kaɗan a yanke mai hukuncin kisa ta hanyar bindige shi, domin cewa aka yi ya ci amanar ƙasarsa, ya fidda sirri ga 'yan ta'adda. An wace Sara bala'i ce, kuma kin san me? Mijinta na mugun santa, baya bincike zai yarda da maganar ta, ya ƙara wa fetur wuta. Ni na san ko baya so tilasta shi za ta yi, ta mai dole. Kar ki yanke mai hukunci cikin fushi, kila da ya je ofis tafiyar tasu ba ta yi ba ne, ita kuma ta yi amfani da wannan damar." Amatu ce ta ce, "Ke dai ba kya son gaskiya anti, ga fa zahiri kin gani. Ba fa igiya ta sa mai aure ta jawo shi nan ba. Shi ya kawo ta saboda rashin kunya da tsoron Allah, matar wani ce fa." Anti Rukayya ta ce, Da yake neman rabuwa kike da shi ba za ki gane ba ko me zan ce miki." Za ta yi magana wani kyakkyawan gai ne ya ƙara so ya musu sallama. Har Amatu za ta ɗaure fuska, suka da ido da soja, sai ta saki fuska ta amsa mai sallamar. Gayan ne ya ce, "Kyakkyawa, da Allah zan iya zama?" Za ta yi magana ta Rukayya ta ce, "No malam, dukanmu nan matan aure ne." Amatu ce ta saki murmushi ta ce, "Please zaman ka, wasa take maka. Ka kalli yadda kyau na yi maka kamar da matar aure." Zama ya ce, "An ta yi haƙuri don ni na ga mata ina so." Anti Rukayya ta ce, "Wutar jahannama ce za ta ci ka yi." Da abin da suke yana kallon su kamar zai kuka. Ko maganar Sara ma da take mishi san baya ji. Amatu ce ta dage suna yi da ya ce, "Suna na Jamilu, da fatan zan samu karbuwa." Ta ce, "Sosai kuwa, me zai hana?" Abinci ta fara ci tana hira da Jamilun. Suna zaune sai ga Hadiza ta shigo ita ma da kawarta. Sai wasu samari biyu, yara ne irin yan yahu ɗin nan wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka gane sun girmi yara, amma fa babu kunya. Haka ɗan yaron nan ya rungumo Hadiza ya wani riko mata kogo. Yana na nike da ita, duk kallon sa ake yi a wajen. Zama Hadiza ta yi da kawarta Funki a kujera, yara maza suka tafi musu wada abinci. Kuɗi ne da yaran sosai wanda zai nuna maka su ɗin 'yan damfara ne. Lokaci ɗaya idanuwan soja ya canja kala ganin Amatu ta ɗauyar Jamilu tana latsawa. Miƙewa ya basara ta nemi shi magana, ko kallo bata ishe shi ba. Na Hadiza bai dame shi ba, at least yanzu ya gane abin da take, but Amatu za ta gane ko shi wane ne. Kar ta nemi maida shi dan iska. Yana tashi ta ji wani irin faduwar gaba, tsoro ne lulluɓe ta dan babu alamar rama a fuskar shi. Yana zuwa ya watsa a Jamilu wani kallo. Miƙewa ta za ta yi magana, ya ɗaga hannu zai kai mata mari, sai kuma ya janye ya fusgo tare ya ɓace. Anti Rukayya ce ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ai na faɗa maka matar aure ce." Bai ko kalla Anti Rukayyan ba, ya amshi wayar Jamil ya wurgi da ita. Jamil zai yi magana ya ɗaga wa Jamil hannu. "Kaga malam, na iya bakin ƙoƙari na wajen tsaye da fushi na kanka, saboda haka ka nemi hanya." Jamil ne shi ma cike da hargagi yana, "Kai waye zaka zo kawai?" Ai bai karasa ba Ahmad ya ɗauke shi da mari. Ya nuna shi ya ce, "Sai da na ce kaka kai ni bango, na yi ƙoƙarin danne fushi na. So kake ka san ni waye?" Bakin Jamil kwatani ya fashe ya fara jini. Bai ma fita kan shi ba ya ja Amatu wanda jikinta yake rawa ya fita da ita ya wurga ta motar shi. Duk da ta tsorata amma cikin ƙarfin hali ta ce, "Wai kai me kake nufi da ni ne? Muna da wata alaka ne? Ni fa ba da alaka da kai, babu aure a tsakanina da kai, dan wallahi ban yarda da wannan auren ba. Shi yasa ban ɗauke ka a matsayin miji ba. Ga matarka can da ta shigo da samari baka je gunta ba sai ni ko?" Kallon ta kamar zai yi magana sai kuma kawai mai da kansa kan titi, a ransa ko cewa yake, yau zan nuna miki matsayina. Gida suka yi tare, yana faka ta fara ƙoƙarin fita da hannun ta ya ce.
Kin sa zuciyata yau tana suya. Yau zan baki mamakin abin da zai faru, abin da ya daɗe bai faru ba. Cikin tashin hankali ta ce, me za ka yi min? Ka ƙyale ni dan Allah. Fita ta ya ta tana kokawa ki bata dama, ya sungume ta sai ciki, sai da ya rufe ƙofa ya zare ke din kafin ya ajiye ta. Ya ce, kin ce ba ni da matsayi a gunki ko? A tsorace ta girgiza kai, ta kasa ma magana. Ɗaukar ta ya zuwa can cikin ɗakin, a saman katifa ya ajiye ta. Ya ce, ni na san abin da yake damin ki kike min wannan isgilanci. Dole yawan ajiye duk wani abin da nake ji a kanki, dan na ga alamun kanki hayaki yake. Kuka ta fashe da shi tace, dan girman Allah ka yi haƙuri, ka rufin asiri, wallahi na tuba, ba zan kara ba. Na yarda zan zauna da kai, kar kai min haka Ahmad, ka taimake ni, ba zan ci amanar da ta ba. A ganin da gaske yake, yana cire riga ta fara roƙon shi. Tura shi ce ta nufi windo tana, a taimake ni dan Allah, zai mun faɗi. Ina kafin ta ƙarasa ma ya ja ta ya rufe mata baki. Ganin yadda take kuka daga baki ɗaya zuciyarta ya san tsanarsa a ƙara ruwa take. Shi da bai so abin da zai mata ba, har ga Allah tsorata ta ya so yi ko ta shiga hankalinta. Amma kuma daga ƙarshe yanke shawara, tun da dai mata ce ai ba haramun ba ne. A nan mai afkuwa dai ta afku, duk tsanar da take yi wa soja, soja ya riga ya gama da ita cewar ta. Ya dawo hankalinsa ne tukunne, sa hannu ya dafe kanshi ya jingina da bango. Yana na shiga uku. Ya san Amatu ba za ta saurare shi ba, zuwa yanzu ya fara gane wace ce ita, kila ma sun rabu kenan har abada. Hawaye kawai ya je yana saukar mai, ya kai hannu ya shafo hawayen da yake zuba a idonta. Ya san ya mata abin da ba za ta taba yafe mishi ba, ko da a daɗin za ta yafe mishi. Salati kawai yake saki yana na shiga uku. Ni Ahmad zuwa yanzu ya fara tunanin ko innarsa ce ta mishi baki ne, saboda komai ma ta barbare masa yake. Shi bai so yi mata hakan ba sai ta yafe mishi, tsoro ya so ya bata, amma kuma mai afkuwa ta riga ta afku. Ba abin da yake maimaita sai salati. Shi kaɗai ya san matsalar da ya sa kansa, ya rintse ido ya ɗora kansa akan cinye shi. Shi yanzu idan ta guje shi, ta zai ci gaba da rayuwa? Shi ya yarda zai mata duk wata hidima, but baya so ta ce za ta rabu da shi. Yanzu kuma daga ina zai fara? Dolensa ya je ya haɗa ruwa ya dawo ya ƙura mata a ido. Ya ma rasa ya zai mata. Ga ta da gardama, ga ta yadda take cewa ya ci amma ta ci amanan dakta. Duk abin nan da suke banda kiran sunan dakta ba abin da take yi. Wai ba ta son cin amanarsa. Ransa ya ɓaci. Ransa ne ya ɓaci, ya san a cikin abin da yake mata har da duka. Sosai ya ji kirjinsa ya buga. Tabbas da a ce yau a cikin farin ciki ya haɗu da amatinsa, ba abin da zai dana yi mata kyauta ya kuma ƙara bata matsayi a cikin zuciyarsa. Dole ya je ya roƙi nasa shawara ko zai samu sassauci a cikin lamarinsa. Shi ya taimaka mata ya kai ta banɗakin. Abin da ya ƙara bashi mamaki, ya zata za ta irin wannan rakin, amma ko gezo kawai ta kurawa waje ɗaya ido. Tun da ta ambata sunan dakta su ɗaya bata ƙara mai magana ba. Abin da ya ƙara sa shi cikin tunani kenan. Haɗa yatsunsa ya ɗan tafa a gefen idanuwan nata, amma ko kifta ba ta yi ba. Ta tsaya ƙyar kamar gunki. Cikin tashin hankali ya ce, Amatu, ki yi min magana, ko duka ne ke mun, ki sauke bacin ranki a kaina, zan jure, amma dan girman Allah kar ki guje ni. Duk wannan surutun bata motsa ba har ruwan ya wuce, sake haɗa wani. Ganin har yanzu bata motsa ba ya sa shi cewa, lafiya kuwa kike? Saboda shi dai abin nata ya fara bashi tsoro yadda take kula shi. Ganin dai haka ne a zuciyarsa ya tunanin ko dai ta ji ciwo ne hakan ya sama ko kula shi ba ta yi. Fito da ita ya zaunar da ita, ya sa mata doguwar riga a gurguje, shi ma ya sa kayansa. Suka yi asibiti, likitoci sun yi fada akan yadda suka ganta, aka yi mata ɗinki. Sai a lokacin ya tafi ofisin likita. Nan ta mishi bayani, ta ce ta samu ciwo sosai gaskiya, a kula da ita har ta warke. Gyara zama ya ce, dakta, me ke damunta ta kurawa wuri ɗaya ido? Shi ma a cikin matsala ne? Likitan ya ce kawai dai yanayin yadda abin ya zo mata ne, tana ganin kamar dole aka yi. Duk da harshen Turanci suke magana, amma tana fahimtar su. Ta musu shiru kuma ta musu banza.
kamar ba akan ta suke maganar ba. Gaskiya dai a yanda na fahimta abin ya bata tsoro sosai, kuma dai matar taka kamar tana da ɗan matsala a ƙwaƙwalwa. To ko ma dai menene ya same ta ya sake jefa ta hatsari, ina baka shawara akan dai a kai ta wajen likitocin ko za su tabbatar da hakan. Wani daci Ahmad ya ja bakin shi, dama ƙiyayya da gaske ta kai haka. Ya ce shikenan. Darta ce kar ka yi wasa da wannan matsala, in ya shige ta har kisa za ta fara yi in wani abin ya gifta mata. Rintsa ido yana tuna ya taba ganin ta riƙe da wuka tana caccaka hotonsa. Darta ya ce in bata samu taimako ba za ta iya fadawa cikin hatsari don kwakwalwarta zai ta faɗa mata abin da ba daidai ba. Ya ce oke, kana da wanda zaka haɗa mu ne? Darta ya rubuce rubuce ce ka kai ta wannan asibitin nan za a duba ta. Haka da ya kuma ɗaukar ta zuwa wani asibiti bayan ruwa ya ƙare mata ya riga da ya cire rai Amatu za ta taɓa sansa. Shi dai yana addu'ar kawai Allah ya bata lafiya. Suna zuwa aka karɓe su, likita ya duba su a asibitin. Likita ne ya dube shi ya ce me ya faru ne har ta samu ta hakan, ko kana da tun farkon abin da ya taɓa faruwa da ita a farkon rayuwarta ne ta samu matsalar. Likitan ne ya ce to gaskiya a shawarce zan baka shawara kaɗan nisanta da ita, saboda abin da ya faru har yanzu yana kwakwalwarta, kuma kwakwalwarta za ta yi ta tuna mata irin abu ne. Saboda haka in kana kusa da ita hoton fuskar ka zai dawo, komai zai iya faruwa. Jikin shi ne san yana zaune ya kura mata ido, sai da aka yi mata allurar bacci sannan bacci ya ɗauke ta. Washe garin momi ta kira, da ya kura wayar ido da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga. Yana gaishe ta momi ta tar numfashin shi. Ta ce wai me yasa Amatu ba ta ɗauki man waya ba ne? Ya ce momi ina yini? Ban wuni ba. Na ce ban wuni ba malam, dan Allah ba wa Amatu waya. Yankewa ya kashe wayar gabaki da ya zauna yana sakin ajiyar zuciya. Damuwa ta yi mishi yawa. Ta ɗau sati tana cikin halin nan, duk ya damu ya wani zuge ga momi ta sako shi a gaba kan ya dawo da Amatu. Duk wani roƙo da magiya ta ki amince a cewar ta ya munafurce ta. Gun ummi ne yake samun sassauci dan ma da kuma anti Rukayya wacce take kai kawo da ita da Rabia, ita ma suna zuwa asibitin. Amatu ta rame ta yi wani irin fayo da ita saboda ɗorawa kai wahala da tashin hankali. Abun har mamaki yake ba anti Rukayya. Kwanan su 10 a asibiti ta fara dawowa daidai tana magana, sai dai madadin ya dan samu sassauci sai ya fi da shiga tashin hankali da fitina. Domin fitina ta tara kan sai ya sake ta. Cikin muryar lallashi ya ce Amatu ki bar ni na ji da abin da yake damuna, bana son bata miki rai. Cike da masifa da fitina ta sa hannu a kugu ta ce billahi lazi baka sake ni ba kotu zan kai ka. Ni za ka yi fyaɗe saboda ka fi ƙarfi na, to wallahi sai ka sake ni. Kama hannunta yi da ta shaƙe shi ya watsar. Ya ce ba zan sake ki ba, don girman Allah ki yi abin da za ki yi. Dole ne ki rayu da ni ko kina so ko ba kya so. Haka ka ce ko? Ya ce iyakan na ce. Akan me ana bin ki ta lallami kina yi wa mutum taurin kai? Wannan wani irin iskanci ne, to ki je ki da abin da zaki yi. Yana faɗin hakan ya bar wajen. Ajiyar zuciya Rabia ta sauke don yau ta ga Amatu a yanayin da bata taba ganin ta ba. Mamakin masifar ta ya lulluɓe ta don ta fara tausayin soja. Me yasa Amatu ba za ta kwantar da hankali su yi zaman auren su ba? Amatu ce ta miƙe cike da masifa ta ɗauki lambar momi. Rabia ce ta fusge waya ta ce Amatu yaushe kika canja haka ne? Kika zama mara mara tausayi ga kafiya. Zaki ja da ikon Allah ne, in Allah ya kaddara za ku rayu tare baki da yanda zaki. Tun lokacin da ya kashe min darta na canja, kuma in ba so kike in zage ki ba ki daina faɗa min za mu rayu tare. Rabia ce ta zauna bakin gadon ta ce yanzu Amatu ni kike gayawa haka saboda kawai na gaya miki gaskiya? Ƙurawar Rabia ido ce ta ce kin manta irin dukan da ya mun amal? Kin manta labarin wulakancin da ya mun wanda na baki? Rabia soja ya bar ni. Soja fa ya bar ni a cikin sanyi. Na kusan kwana da sanyi ya wulaƙanta ni. Ya mun wulakanci. Rabia za ta yi magana ta ce Rabia in ba abin da ya shafi mafita ba ne a gare ni ki yi shiru. Tana faɗin hakan ta ɗauke wayarta da ke gefen Rabia ta shiga kiran momi. Kamar jiran momi take ta ɗauka don sai jiya ta san Amatu na asibiti. Ya jikin naki? Amatu ta ce da sauƙi momi.
Wallahi kotu zan shigar da karar soja ya sauwaƙe min, dole ne. Yanzu ma tun kuɗi ne kaina ya bugu da bango. Momi, ina asibitin ma bai bar ni ba. Ƙarya fa yake muku, yana nuna muku yana so na. Wallahi kotu zan shigar da ƙararsa. Ba zan bar garin nan da aurensa ba. Kuma ya haɗa ni da Ummi, fushi take yi da ni akan na ce ya sauwaƙe min. Sai ya ta nuna musu shi na kirki ne. Momi ce ta ce a'a, karki gaggawa kai shi kotu a can. Ki bari sai kin dawo nan. Su fa can al'adar su ta bambanta da tamu, kuma suna ba namiji right fiye da mace. Za su fi ɗaukar maganarsa. A nan ne za a yi komai irin na musulunci da al'adar Bahaushe. Ki yi haƙuri har ki samu lafiya sai ki taho. Yanke wayar ta idan ba haka ta so ba, zama ta zuciyarta na ingiza ta akan kawai ta kai shi kotu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.